Wani labari da zan iya bayarwa.
Lalle ma, ai kai ka saba mun kullum sai ka ban labari nake iya bacci.
To amma kin san ko ni ne waziri a ku? Ya ci a ce labaruna sun ƙare daga lokacin da muka yi aure zuwa wannan wata ukun da muke zaune tare.
Yawwa, ai dama na faɗa maka.
Kin faɗa mun?
Na faɗa maka labaran ka za su iya ƙarewa a cikin wata 4.
To na gaya miki sun ƙare ne?
Sun ƙare mana, in ba su ƙare ba ina suke?
Kunnen ki nawa?
Biyu.
Gyara su ki sha labari. Wani yaro ne dai, wani yaro ne. Cikin watannin da suka ɗan shuɗe, watannin baya, ya zo bautar ƙasa garin Legas. Ya zo bautar ƙasa garin Legas kicibis rannan yana tafiya neman aiki, kuma irin yana zagayawa wajen abokansa. Rannan sai rabo ya rantse, sai ya je wajen wani abokinsa ziyara. Yana zuwa wajen abokin nan sa ziyara, sai ya haɗu da wata yarinya tsaleliya. Kin gane ai? Yana haɗuwa da yarinyar nan tsaleliya kawai sai ya ji ta shiga ransa. Kin gane?
Gaskiya ni ban yadda ba.
Kamar ya biki yadda ba?
Wallahi ni ban yadda ba.
To biki yadda ba saboda me?
To ai wannan labarin da kake bayarwa.
To labari na ba labari ba ne? To shikenan. Ni ba zan je kwanta tunda biki yarda da labarin ba.
Gaskiya ni ba zan je ba.
Shikenan, sai da safe. Tunda kin ce kina nan.
Kaga. Yanzu sai ka tafi ka bar ni?
To ya zan yi? Kin ce kina nan. A sha kallo lafiya.
A'a, ni ma ina jin tsoro.
Oho. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sakina? Lafiya ki tashi kin tare ni ba? Kuma gashi ina sallama ko amsa biki ba? Lafiya lau dai ko? Lafiya kuwa?
Wallahi tun da ka fita ciki na yake ta min ciwo. Na yi amai har na gaji.
Inna lillahi.
Gaji na dawo.
To, me kika ci? Kin ci abinci?
Wallahi abincin bai min daɗi ba.
Me ya faru haka? Kin san abin da za a yi yanzu? Ki shirya mu je asibiti.
Ka tsaya mana, kai da ko abinci baka ci ba, ba ka zauna ka huta ba.
Ai ban ga ta cin abinci ba. Ba ki da lafiya? Tashi, tashi mu je da Allah, tashi mu je. Tashi mu je. Sakina. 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 Lafiya kika zo kika zauna a nan?
Lafiya ƙalau.
Anya lafiya kuwa? Ai biki saba yin haka ba. Ki gaya min gaskiya, menene ya faru?
Ko na gaya maka, ba abin da za ka iya yi min. Amma dai bari na gaya maka, ko ra'ayinmu zai zo iri ɗaya.
Ina jin ki. Ina jin ki.
Dama wannan cikin ne nake so na zubar da shi.
Haba. Da Allah ki daina irin wannan zolayar. Irin wannan zolayar ai sai ta samu hawan jini.
Wallahi ni fa ba da wasa nake ba, da gaske nake yi, don ba na son cikin nan.
Haba. Wannan cikin da ke tare da ke fa, cikin sunna ne, ba fa cikin shege ba. Ya za kuma ki furta irin wannan kalma akan shi?
Amma ka manta mun yi alkawari da ni da kai, idan mun yi aure zan ci gaba da karatun jami'a na. Amma yanzu shine za kake so ka nuna ba haka ba.
Wanda ke da abinki. Ina ruwan karatunki da ciki?
Kuma nake da abinki, in kika tsaya kika duba jami'a, ai za ki ga akwai mata da suke zuwa jami'a da cikinsu masu aure. Kuma kin ga ai suna karatun su har su gama.
Ba zai yiwu in je makaranta da ciki ranga-ranga a jikina ba.
Sakina, kin ga ina fatan dai wasa ki. Ina fata ba da gaske kike ba. Ko kuwa kin ga cikin nan yana daga cikin abin da nake so a rayuwata. Ni mutum ne wanda nake so in samu zuri'a. Dalilin da ya sa muka yi auren nan kenan. Amma kuma ki zo ki ce da Allah dan Annabi na roƙe ki, cikin na a jikin ki ba a jiki na yake ba. Duk abin da kika ga dama za ki iya da shi, amma dan Allah dan Annabi na roƙe ki da Allah dan Allah dan Annabi kar ki wa cikin nan komai.
Kaga malam, ni dai na gaya maka. Yauwa, da ka ji da ka yadda ko ka yadda duk ɗaya. Ni kuma wannan cikin
Agaje ni, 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 agaje.
Har yanzu fa baka ce komai ba.
Ni na tafi sai na dawo.
Ba na so na aikata wani abu sai da yardanka.
Ke, in ke mahaukaciya ce, in ke uwar da za ki iya kashe ɗanki ne, to ni ba uwar zan iya haka ba. Kin gane ko? Kina kuwa da hankali? Kin san me kike furtawa kuwa? In kina tunanin zan goyi bayan ki akan wani abu da kika zo da shi. Yanzu ke a matsayin ki na uwa za ki iya kashe ɗanki? To
Kar ka zage ni. Ai yanzu na gano ka. Ai yanzu na gane cewa kana bakin ciki da karatun da nake yi. Saboda kai ka gama naka, ni ba ka so na yi? To bari in gaya maka, karatu sai na yi. Kuma ciki ko ka yadda ko kar ka yadda.
Kin taɓa tsayawa kin yi la'akari ɗan adam nawa Allah ya halitta a doron ƙasa? Kin taɓa tsayawa kin yi la'akari mutum nawa Allah ya bawa baiwar haihuwa? Yanzu Allah ya baki wannan baiwar, wasu suna can suna yawo su shiga nan su shiga nan su rasa haihuwar nan, amma ke ki watsi da shi. To shikenan, in ba za ki shawara ta ba, ki abin da ke tunanin ya fi miki kyau.
To hakan zan yi kuwa. Wallahi ka ci. Abin da na riga na faɗa.
Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Daga ina kike? Ban mi da ke zaki je ko ina ba.
Daman sai mun yi da kai zan je wani waje? Ka manta ka ce min in zan fita ba sai na gaya maka ba?
Ina tambaye ki, daga ina kike?
Kaga. Daman ina so in gaya maka cewa na zubar da cikin nan.
Kin yi me?
Na zubar da ciki.
Shikenan.
Ga ma takardun nan sun fito, shine nake so na baka.
Shikenan. Abin da kika yi, in kina ganin haka shi ya fi dacewa, ki ji na barki da Allah. Ni na san mahalicci na zai mun sauyi da 'ya'yan da suka fi wannan alkhairi. Ke kuma da ke ganin kin aikata haka, za ki ga sakamakon yin. Ina za ki?
Zan shiga ɗaki na mana.
Wani ɗakin? Daga lokacin da kika zubar da abin da ke cikinki, mutuncinki, martabarki da darajarki da ke gidan nan suka watse.
Kin gane ko?
Ban gane ba. Me kake nufi?
Abin da nake nufi shi na sake ki. Saki kuma saki uku. Sakin da ba zai taɓa dawowa ba. Kin gane ko? Saboda haka yanzu kika tafi, abin da ke so da ke, ki ga waɗannan ki so su kwashe kayan gidan gidana.
Ƙarya ne. Faɗa kake yi. Na san ba za ka iya rabuwa da ni ba. Dole ne na da gidanka, Mansur. Saboda na san irin ƙaunar da kake min.
Da kenan. Ko ba kya ji na? Da kenan. Amma kamar yadda na gaya miki a baya, zan sake maimaitawa. Daga lokacin da kika zubar da abin da ke cikin cikinki, ki rasa wannan mutuncin, ki rasa wannan matsayin a gurina. Kin gane ko? Abin da nake so ki gane shi ne, ba na so ƙara ganin ki a rayuwata. Ba na ƙauna abin da zai ƙara haɗa na alaƙa da ke a rayuwata. Saboda ki sai ki shiga ban ɗaki, kin ji na gaya.
Agaje ni, agaje ni, agaje ni, agaje ni, agaje ni.
Gaskiya fa ya kamata a tashi. Dan ni ga madam ɗina tana mun flashing. Ma'ana tana buƙatar nake ne a gida.
A gaskiya lokacin tashi ya kamata duk mu zo mu tafi gida, amma kai masu na kawo ma baka da niyyar tashi.
A ni a nan zan kwana.
Ah, to. Ai kai gwamma ma ka kwana nan da ai, saboda da kwanan ka a ofis da kwanan ka a gida kusan duk ɗaya ne, to kaga ai ba wala ba ai a nan.
Kake nufi kenan, wato tsaye da kusa bai dai za mu yi.
To ai in ba haka muke ba, ba za ka yi aure ba. Amma gaskiya ko Mansur ya kamata ka yi aure. Saboda gaskiya shekaru fa sun dan fara fa dan matsa fa.
To ranar da Allah ya kawo mata auren ai sai in yi aure, amma mata aure ba ta zuba ko zan yi aure.
Wallahi bai gaskiya fa kuma dai kai aure. Tunda wallahi ta mun kurewa. Allah ya kamata a ce ka shiga daga ciki ɗaya.
Kan yi barin gama na faɗa ko yanzu mata auren ta zo a shirye nake.
Salamu alaikum.
To ai ga ta nan ta zo.
Ina neman Mansur Ibrahim ne.
To ai tun da zan yake jiran ki. Nan ne ofis ɗinsa.
To ai baka san ni ba.
Ah, ya zaki ce ba san ki ba?
Yanzu dai samu guri dai ki zauna da tukuna. Ni bari in lallaba in gida saboda iyali ta yi kira.
Kuma to shi kenan sai na wada to. Na ga kina ta kallo na, ba fanni ba ne Mansur ɗin gayi na.
Ah, okay. To ai shi ma ɗin bai san ni ba. Kuma yau na fara zuwa ofis ɗin.
Iya guri kaga kuɗi da suke to ina fata da kin zuwa kan maganar business.
Kwarai kuwa, na zo sarin wasu kaya ne.
To.
Kamar su cameras.
Kyamarori ko? Well, actually kusan dole electronics da ke nema ki samu a kamfanin. Okay.
Kun ga Mansur, ni bari lallaba gida sai ka zo kenan. Allah ma da sani. Sai an jima.
Wani abu da ya gaske. Kusan duk staff ɗin yanzu sun tattashi.
Okay. To ba komai, dama na dai zo ne kawai mu fara magana.
You're welcome to Arewa Electronics.
Thank you so much. Sunana Husna.
Husna ko? Ni kuma kamar yake faɗa, Mansur Ibrahim.
Tunda na ga zaka tafi, bari dai in fita kawai, in ya so gobe na da.
Kai agaji. Kai agaji. Kai agaji.
Ki bar zancen nan naki mai kama da
Ya dai? Kina tambaya. Kwana biyu. Ina zaune lafiya ne, me zai sa ni je nemi lawyer?
Rabona da kai fa yanzu wurin wata ɗaya tun lokacin da na zo muka yi sayayya a kamfanin.
Yanzu kun canza wani kamfanin ke?
A wallah. Nan dai muke. Ni har Allah Allah ma ne ke ogana ya aiko ni kamfanin. Kuma kanka.
A aiko ki guri na ko dai aiko ki kamfani?
Eh to duka, amma wurin naka dai ya fi ƙarfi. Gaskiya ba ƙarya ba, ka ina son yadda kake tafiya da harkar customers ɗinka. As in, you really know how to take care of your customers. And I'm sure ɗan kamfanin kuma suna alfahari da kai.
To na gode. Ya da mota kika zo ne kuwa?
A wallahi ta ce.
Allurar ruwa mai rabo ka ɗauka, kwamin so na iyo, Husna in garmar mata. Allurar ruwa mai rabo ka ɗauka.
A gaskiya Mansur, wai me yasa ne abokananka haka suka saka a gaba? Kullum na zo sai in tara suna zolayanka akan maganan aure.
Wallahi, ni kuma ban san yadda zan yi da su ba.
A'a, akwai yadda za ka yi da su mana. Kawai ba sai ka yi auren kowa ya huta ba.
In yi aure? To an taɓa yin aure ba matar auren?
Mansur, you're very funny. Yaushe za ka ce ba mata? Wannan zamanin da ake ciki. Ai duk wai wanda kai za ka ga mace kusa da kai.
Allah ko? To ni yanzu na ga ake na gani, to ko da ke za a yi ni?
A'a, ba na son wasa.
Allah ba zancen wasa nake ba, I'm very serious. Kin gane, in dai har zaki amince, nan da sati 2 shikenan sai aiko me. Kin ga mun rufe wa nan abokan nawa baki.
To shikenan, abin da ka ce shi za a yi.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Allurar ruwa mai rabo ka ɗauka, kwamin so na iyo, Husna in garaman mata.
Allurar ruwa mai rabo ka ɗauka, kwamin so na iyo, Husna in garmar mata. Allurar ruwa mai rabo ka ɗauka, kwamin so na iyo, Husna in garmar.
Wai ni kan dan Allah wani irin labari ne haka kake ta karantawa tun da ka dawo?
Wallahi wani labari ne ga miki mai jan hankali haka.
To ka ajiye, ina da wata mai daɗi da zan baka.
Wannan wani labari ne haka? An yi ko labarin da ake wani zai kai wannan da ake karanta.
Taɓi! Na ma fi shi sosai wallahi. Ai ina gaya maka yanzu zaka ajiye wannan takardar.
Ko? To na saurare ki.
Ban ji daɗi ba jiya. So da nake dawowa daga ofis na biya asibiti na je test.
Me suka ce da ki?
Yanzu dan Allah kai ba za ka ma ɗago ba.
A'a, sai ki gaya min. Ciwon kai ne ke damun ki, ciwon ciki, ciwon haƙori, kunne ko menene, ai sai ki gaya min. Ko malaria.
Kana ji na? Doctor ya confirm jiya ina da juna biyu.
A dala dala ki daina wasa da irin wannan zancen. Ai sai ki sa min hawan jini.
Wallahi.
Allah. Amma zai shine bai gaya min da wuri ba.
To ni ma na kana to ni karatu ne, kana to ni karatu sai sa na ɗan shi.
Alhamdulillah, na gode. Har dole ka je wannan zancen.
Sanda na gaya maka ai ka ji wannan labarin.
Zi, shi ne bai gaya min da wuri ba. Irin wannan labarin ba a jinjaninsa.
Masha Allah, Allah mun gode ma, Allah mun gode da ka amsa addu'a. Ai yanzu kuma magana kori duk ya ƙare. Saboda me? In mutum yana jin kansa namiji ne shi, yana da mata.
Kake wani magana kana da mata?
Kai da kake magana, kai mata ka nawa?
Mata ɗaya da ribar aure ɗaya, ɗa ɗaya kenan.
To, saboda haka ni ma na da ɗaya ciki. Kuma da ɗan da yake ciki da wanda yake waje da 'ya'ya ne, sai dai kawai a ce wanda yake waje ya girma na ciki.
Haka ne.
Amin amin, baban ɗaya bayan ɗaya.
A amma kuma kar ka manta, ka san ana haihuwan biyu, akan haifi ma abin da ya fi biyu, uku kenan zuwa huɗu.
Ko?
A.
Haka ne. Eh, lallai ka ce wani abu. To ni ma ka sani ko sun fi ɗaya? Kai, yanzu kuma babu zancen ku yi mun gori ban yi aure ba ko menene a.
Allurar ruwa mai rabo ka ɗauka. Kwamin so.
Ya ban ga kin shirya ko ba za ki je ba?
A'a wallahi.
Okay.
Ba zan je aiki yau da gobe ba.
Okay. Ina fata lafiya da ko?
A lafiya. My boss travel, sai ya ce mun kawai in huta yau da gobe, akan jibi akwai wani shari'a da zan tsaya mai.
Okay. It means gobe ba ki je office ba kenan?
A'a, amma ko da wani abu ne?
Actually akwai bikin shekara-shekara da ake na kamfanin mu.
Okay.
To boss ɗin ya ce zai haɗa wannan biki da kuma auren sabuwar matarsa da zai. So yana so dukkan mu gaba ɗaya kowa ya zo da iyalinsa.
Okay, har ka ce kana expecting promotion ko?
Ƙwarai kuwa.
Okay, to ba komai, Allah ya kai mu lafiya.
Amma mu sai na dawo.
My dear, have a lovely day ko?
Insha Allah, thank you.
Bye.
Yeah.
Allurar ruwa mai rabo ka ɗauka.
Husna. Husna, ke nake jira fa, lokaci yana nema ya ƙure.
Gani zuwa, takalmi na nake sawa.
Kai, ya na ganta haka, ke ce kuwa?
Wallahi ni ce.
Kai, amma kayan nan ba ƙaramin kyau suka yi miki ba.
Allah?
Wallahi, wai ni na so miki tambaya. Wai me yasa duk lokacin da kika yi ado ne sai in ga kyanki ya fi na da?
To kai ma kaga haɗuwan da kai?
Kai, kar da ki zuga ni.
Wallahi.
Kar ki zuga ni.
Wallahi ka haɗu.
Ki ce ashe za mu cinye gurin yau kenan.
Ai faɗa ɓatawa ne mutum.
Ko? To ya kamata mu sauri mu je saboda time yana
To shikenan. Ina wayar ka? Da makullin motar.
Eh, yana Mu je, yana cikin can.
Assalamu alaikum manyan baƙi, maza da mata, manya da ƙanana da shauran ma'aikatan wannan kamfani. To na farko dai ne muku marhabin zuwa wannan babban kamfani da ku da iyalinku. To kamar yadda muka saba a kowace shekara bikin da muke a wannan kamfani, to yau ma za mu gudanar da komai kamar yadda muka saba. Kuma mu bayyana wa jama'a nasarorin da muka samu a wannan shekara da kuma gyare-gyaren da za mu yi. Haka kuma kazalika za mu karrama waɗansu manyan ma'aikata da suka yi ƙoƙari. To amma ina so in tabbatar muku wannan karan na zo da wani saƙo mai girma kamar yadda kuka sani. To a matsayina dai na mai kula da manyan masana'antu na guda huɗu duk a faɗin ƙasar nan. To abin da na lura da shi, ayyuka su ne min yawa ƙwarai da gaske. To daga yau ina tabbatar muku da cewar wannan mai ayyuka da nake da su gaba ɗaya daga yau na mai da su hannun, ba dai sai na nuna muku wani abu, gata ita ce Sakina. To daga yau duk abin da ake buƙata ga ta nan. Kai daga yau ma komai kuke buƙata, fansho, ƙarin girma, kada a sake tuntuɓa ta, ita ce. To kuma bari in tabbatar muku ma yanzu nan da nake yin magana zan dakatar da ita haka domin ta gaya muku tsare-tsarenta.
Agajina, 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 agajina.
Zan fara godiya na ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma mai gidana, masoyina, Alhaji Kabir, da ya bani wannan dama. Domin na nuna ƙwarewa ta a fannin kasuwanci. Wannan shine abin da na karanta. Insha Allah kuma zan nuna masa cewa bai yi zaɓen tumun dare ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan fara gabatar da mutanen da aka musu ƙarin girma.
Tafa masa mana.
Mansur, me kake ganin za a baka ne yau?
Ina ganin mai yiwuwa manajan tallace tallace tun da gefen muke. Kin manta ke ma a wajen talla kike muke.
To shi kenan bari. Wanda ya samu zama manajan cinikayya, wato shine Malam Musa Liman. Sai manajan tallace-tallace. Amir Mustapha. Ba tare da ɓata lokaci ba. Madalla da goyon bayan da kuka bayar. Amma kafin kowa ya tafi, zan gabatar da gwarzon shekara. Mansur Ibrahim. Wanda sakamakon ƙoƙarinsa ya sa muka naɗa shi shugaban manajoji na wannan kamfani.